Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu. Yau wannan shiri na musamman ne, domin kuwa ya waiwaya ne ya zaƙulo muku wani fitacce kuma shahararre daga cikin ma'aikatan wannan gida, wato Arewa 24, domin irin rawan da ya taka na Ku Zo Mu Gani, wanda Allah Ubangiji ya riga ya masa a rasuwa. To, amma kafin mu shiga cikin shirin gabaki ɗaya, zan so in ce mu ɗan shakata da wannan, sai kuma mu dawo mu duba, sannan mu hanga mu ga cewar shin wannan bawan Allah, wato Mark Barnabas, ko kuma in ce Mark B, meye ya bari, wani irin rawa ya taka, wani irin abubuwa ya yi wanda har muka so, ko kuma in ce muka yi tuni da shi, kuma muke so mu yaɗa wa duniya don ta gani ko a samu wani ɗan abin da aka yi ko kuma za a yi koyi da shi daga cikin halayyarsa. Ku biyo mu.
Nomazy Mark BFD, Arewa 24. Nomazy Mark BFD, Arewa 24.
Idan za ku kunna TV ku, sai ku kama wannan tashar wanda kowa ke so, Arewa 24. Idan za ku kunna TV ku, sai ku kama wannan tashar wanda kowa ke so, Arewa 24.
An kafa wannan tashar don ilimantarwa, don nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. An kafa wannan tashar don ilimantarwa, don nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa.
Idan za ku kunna TV ku, sai ku kama wannan tashar wanda kowa ke so, Arewa 24. Idan za ku kunna TV ku, sai ku kama wannan tashar wanda kowa ke so, Arewa 24.
When I say equal, you say access, equal access, equal access. When I say Arewa, you say 24. Arewa 24, Arewa 24. Mu Arewa anan mun danno, ku matasa ku tashi ku kunno. TV ta Arewa 24, kar ku motsa, ku zauna ku kallo. Ilmantarwa mun kawo, faɗakarwa duk mun kawo, da nishaɗantar mun kawo. Kar ku zauna a bar ku a baya. Abubuwa suna zuwa, stay tuned. Documentary yana zuwa, stay tuned. Ga fina-finai suna zuwa, stay tuned. Hip hop, hip hop rate, stay tuned. Kai da mu da kowa a na equal ne. Dama ku ce da mu 24. Nomis G Mark B FD.
Yo ho ho ho. Arewa 24, matasa naku ne. Arewa 24, iyaye naku ne. Arewa 24, yara naku ne. Arewa 24, dukanmu namu ne. If you're feeling lonely, stay tuned. Every dry moment will never last. You gotta tune to this station, Arewa 24. If you're feeling lonely, stay tuned. Every dry moment will never last. You gotta tune to this station, Arewa 24.
Just keep yourself and don't touch the set. You gotta stay tuned and glued. Everybody loves to watch Arewa 24. Just keep yourself and don't touch the set. You gotta stay tuned and glued. Everybody loves to watch Arewa 24.
If you're feeling lonely, stay tuned. Every dry mood will never last. You gotta tune to this station, Arewa 24. If you're feeling lonely, stay tuned. Every dry mood will never last. You gotta tune to this station, Arewa 24. If you're feeling lonely, stay tuned. Every dry mood will never last. You gotta tune to this station, Arewa 24. If you're feeling lonely, stay tuned. Every dry mood will never last. You gotta tune to this station, Arewa 24.
Barkamu da dawowa daga ɗan wannan ɗan takaitaccen lokaci na shaƙatawa da waƙar Mark Barnabas. Za mu tsunduma cikin shirin a halin yanzu, wanda mun bi wato ɗaya bayan ɗaya daga cikin fitattu kuma wato shugabanni na kowane sashi na wannan gida, domin ji ta bakin shi wani irin wato halayya shi wato Mark Barnabas ya yi, sannan kuma wani irin abubuwa ne wanda za mu yi koyi da su daga cikin halayyar nasa. Haka zalika kuma Wani irin abubuwa ne wanda yake sa mu ma'aikatan Arewa 24 muke tunawa da Mark Barnabas? Ku biyo mu sannu a hankali.
Macb Saje Ɗandaso abokin aiki ne da nake kallonsa a matsayin ɗan uwa. Abin da yasa nake kallonsa a matsayin ɗan uwa saboda yana kira na yaya. Abu kaɗan zai ce da ni yaya. Saboda haka mun yi alaƙa da shi mai kyau. Baya ɓoye mini wasu matsalolinsa, da abin da yake damunsa zai faɗa mini. Ba ma haka ba, hatta abokinsa da suka zo tare da shi Friday ya kira shi, ya haɗa ni da shi, ya ce idan kana da wani damuwa ka zo ka same shi, ka yi masa bayani. Ba zan taɓa mantawa ba, a lokacin da Macb ya rasu an shiga tataɓurza iri-iri. Mun shiga matsaloli kafin lokacinsa, domin idan muna mitin duk wani abu da bai mana ba, Macb yana ɗaya daga cikin mutanen da zai tashi ya ce a'a, me yasa aka yi kaza, don me za mu yi kaza. Ranar da ya tafi an yi masa waya, an ce da shi matarsa tana asibiti, sai ya ce to naƙuda ce. To a lokacin na fita daga ofis na je masallacin Juma'a. Wata Juma'a ce da ake kira Black Friday. Wannan Juma'a lallai lallai ta amsa sunanta Black Friday, baƙar Juma'a ce, saboda ita ce Juma'ar da aka saka bam a cikin garin Kano, masallacin Juma'a na birni, wanda ya sanadiyar mutuwar sama da mutum 700 a take, waɗanda kuma daga baya wasu suka riƙa mutuwa, aƙalla an samu sama da mutum 1,000. To ko da aka ce da ni ya mutu, sai na ce a'a, ni Macb ya mun waya yana hanyar tafiya can garinsu, don saboda muna ta musu da shi, yana cewa matarsa sai ta riga tawa haihuwa, ni kuma ina ce masa a'a, tawa sai ta riga tasa. To da aka yi masa wannan wayar yana kan hanya sai mun waya, ya ce sorry ban maka sallama ba, na faɗa maka dama matata sai ta riga taka. To gashi yanzu an mun waya tana naƙuda. Saboda haka yake ta gudu da mota ya tafi hanya, yana tunanin cewa a wani hali matarsa take ciki. To bayan an yi wannan bam ɗin Kano an sanar da ni, sai kuma aka sanar da ni rasuwarsa, sai na ce a'a ya tafi, saboda tunanina ko shi ma za a ce a cikin wannan harin bam ɗin ne ya samu. To amma kuma Allah da ikonsa sai na ji a'a, ai shi haɗarin mota yayi. Daga baya da na sami ɗan uwansa a waya sai yake mini bayanin cewa a'a, ai haɗarin mota shi yayi. To wannan rana da wasu suke kiranta Black Friday, a gurina ta amsa sunanta sosai, saboda rana ce da muka rasa ɗaruruwan mutane a nan, kuma rana ce da muka rasa ɗan uwa, abokin aiki.
A da farko dai maganar gaskiya, mutuwar Macb ta yi matuƙar girgiza mu, domin ba rawar haka ba mu cikin hayyacinmu. Ba kuma wani abu ya kawo wannan ba, wato saboda iya mu'amalarsa da mutane da kuma yanda tun da yake a arewa bai taɓa samun abokin faɗa ba a arewa, kai ko abokin cacar baki Macb ba shi da shi. Macb in ka ɓata masa rai sai ya dariya, in ka bashi dariya yayi dariya, in ka ɓata masa ma rai ba zai fushi ba sai ya dariya. Wannan su ne abubuwan da ya sa wato mutuwan ta yi matuƙar girgiza mu. Sannan kuma duk mutuwa da za a ce lokaci guda baka ta samu mutum tsammani ba, sai da Macb ya zo, sai da Macb muka yi wasa da shi ranar wata Juma'a da yamma, ya zo shi har ya sa kaya na Hausawa da hula, muka rinka cewa yau ko Bahaushe ne kai, ya ce a'a, ai yana taya mu Juma'a ne. A gama wannan komai muka shirya muka tafi gida. Macb na je na ɗauki mota ta, na ɗauka mota sai ya ce zai tafi gida. Ko mutumin da yake ya tafi ne ya ga sabon jaririnsa da aka haifa a hanya. To Allah ya karɓi abinsa. To kaga wannan abu dole girgiza mu.
Marigayi Macb Ɗandaso ya yi aiki a ƙarƙashina na tsawon wannan shekara guda da yake nan Arewa 24, kuma ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ba mu taɓa sanin juna ba sai a nan Arewa 24. Macb dai ya kasance mutum ne mai fara'a, mai kuma son zaman lafiya a ko'ina da ya samu kansa. Tunda duk wani abin da zai taso da zai zamanto na rashin jituwa a nan cikin Arewa 24, Macb sai ya zo ya nemi hanyar Da zai ga an samu sulhu ko kuma ya ce ma mutane sai an zauna an sasanta wannan maganar kafin a tashi a wannan wajen. A dan gaskiya wannan juma'an da Mark B ya yi tafiya ban so ya tafi ba. Dan da ya zo ya same ni ya ce min yana so ya yi tafiya, bai faɗa min asalin dalilin da ya sa yake so ya yi tafiya ba. Na ce masa gaskiya wannan juma'a muna da aiki da yawa da muke da shi a ƙasa, so a kar ka tafi sai na ga abin da ke ƙasa tukuna. Da ya tashi daga wajen kamar zai tafi, sai ya dawo ya ce min gaskiya ba zai ɓoye min ba, an kira shi matarsa tana asibiti. To jin wannan sai na yi zum, sai na ce masa to Mark B ba abin da zan ce saboda iyali na gaba da komai.
Mark B dai abokin aiki ne na ƙwarai, domin in ya zo ta zamantakewa, gaskiya zan ce lokacin da na fara zuwa aiki a nan kuma da lokacin da aka ɗauke shi aiki a nan, duk inda zan shigo cikin ofis ɗin nan da safe, ko raina a ɓaci ne, in dai har na ga Mark B ba zai bar ni haka ba, don sai ya zolaye ni, ya nemi faɗa, ya sa ni dai dariya. In ya zo ta aiki kuma lallai ya san abin da yake, in ya zo ta fannin aikin shi, don kowanda suke aiki ma a department ɗin nashi su ma za su yi magana gaskiya, in za su faɗa gaskiya za su san da cewa ai duk abin da yake koya musu gaskiya ya san abin da yake yi. Mark B dai za mu ce rashin shi dai bai mana daɗi ba, amma dai kuma abin da Allah ya kaddara ba wanda ya isa ya ja. Don haka Allah ya so kuma Allah ya fi son shi, sai ya ɗauke shi a wannan lokacin da ya ɗauke shi. Yau da ya cika shekara ɗaya, amma kullum dai sai mun yi maganan shi domin mun rasa abokin aiki sosai.
Mark B gaskiya mun daɗe tare da shi, don ba a nan Arewa 24 muka haɗu ba, mun yi ayyuka da shi daban-daban a wasu gurare da aiki ya haɗa mu. Kafin kuma Allah ya zo ya haɗa mu a nan Arewa 24 tare da shi. Halayen Mark B abubuwa ne masu kyau wanda a yanzu da yake cika shekara guda da barin shi duniya, dole mu kwaikwayi wasu abubuwa da ya zo da shi, dole kuma mu yi jimamin rabuwa da shi na wannan shekara guda da muka yi da shi. Ba na tunawa akwai wani lokaci da aka zo ake mana training a nan cikin gidan Arewa 24 akan yadda za a yi yaƙi gobara in ta tashi. Mark B ya yi wani abu wanda kusan kowa sai da ya yi dariya a gurin.
Soja. Hey! Professionally.
Wannan yana nuna maka yadda halin Mark B yake, bai da girman kai, bai da faɗin, me ake cewa, zuciyar shi ko da yaushe mutum ne da yake down to earth, kullum ƙoƙari yake yi ya mai da kanshi ba wani ba, ko da shi wani ne. Sannan wajen aiki kuma mutum ne da ya ƙware akan aikin shi. Don ko a can baya da na ce mun yi ayyuka da shi a gurare daban-daban, in ana da neman ƙwararre akan abin da ya shafi sauti, ko da yaushe za mu ce Mark B. Allah ya ɗauki ran shi baya nan, duk da akwai abubuwan da ya bari a baya ko kuma waɗanda ya koya musu, amma dai cike gurbin shi zai yi matuƙar wahala.
Wannan abu ya kasance mana abun baƙin ciki matuƙa, sai dai ba mu da yadda za mu yi saboda mun yarda da cewa dukkan mai rai mamaci ne. Shaƙuwanmu da Mark B ta kasance wadda ta wuce ta aiki kaɗai, don irin girmamawan da yake bani, na san ba don ina aiki tare da shi ba ne, wani abu ne kawai na zuciyar shi wadda ya sa. Saboda a ofis ɗin nan akwai waje da yawa, amma kayan Mark B duka suna ofis ɗina ajiye. Duk safiya zai shigo nan a gaisa, a gama abin da za a yi, ya ɗauki kayan shi ya tafi. Sai bayan da ya rasu sannan ma na kwashe su gita ɗin shi da sauran jakar shi da wasu abubuwa na danƙa ma wanda ya kamata don a isan ma da 'yan uwan shi.
To a bisa bincike da muka yi, duk dai iya kurewan bincikenmu, ba yadda muka samu wannan ɗan taliki da laifi, sai dai shi dai sakarai ne kawai. Kuma wanda suka aikata wannan satan mota ɗin sun yi amfani da sakarcin shi ne suka Sace mota ɗin.
Yallaɓai, mai gida ba zai taɓa fahimtar wannan maganar da kake faɗa ba, saboda duk masu gadin da yake kawowa babu wanda ya taɓa zuwa gidan aka taɓa yi masa satar wani abu, babu wanda ya taɓa zuwa kai sai akan sa za a fara. Don haka wallahi mai gida ba zai taɓa gane wannan abun ba.
To ai shi yasa ni nake so ka shigo cikin magana, sai ka je ka yi ma shi mai gidan naka bayani, ƙwararren bayani, don ya gane cewa wannan babu hannunsa.
Yadda na ce, wannan rana ta kasance ranar matuƙar baƙin ciki a wannan gida, saboda ta kasance ranar da kuma bom ya tashi a masallaci, wanda har wasu ma'aikatanmu suka rasa mahaifiyarsu. Abin da zan ce game da Macb shine na san kowa wanda ya wata hulɗa ta haɗa shi da Macb mutum ne wanda ni dai gaskiya ban taɓa ganin ɓacin ran shi ba. Ɓacin ran shi ɗaya ne, ka taɓa mai sauti. In dai baka taɓa sautin Macb ba, to baya da matsala da kai. Don a gidan nan duka, ko ranar da zai rasu, ina jin mutum ƙalilan ne wanda Macb ranar bai gaisa da shi ba. Kan ma musamman ma ni inda nake zaunen nan, nan nake zaune. Ya fito daga studio ya sha kwalliyan shi da shadda, na ce, "Ah, Macb, ji ka kamar za ka masallaci." Ya ce min, "Hajiya, yunwa nake ji." Ya ce, "To ka fita ka je ka samu abinci." Ya ce, "A'a, ai aiki nake yi a studio." Mutum ne wanda bai wasa da abin da aka ɗora shi a kai, kuma wanda shi da kowa ya zauna lafiya. Don haka rasuwar Macb lallai ta jijjiga mu a gidan nan. Kowa ranar sai da ya gaisa da shi, ya bi kowa, wasu ma sai su ce suna baya, amma ya bi su bayan nan kamar yana sallama. Haka ya bi ya je gaggaisa da kowa. Kuma mutum ne ni dai gaskiya tun da muka zauna a gidan nan ban taɓa jin an yi sa'in sa da shi ba, ban taɓa ganin shi ya yi faɗa da wani ba. Iyakar dai matsalar shi, in an zo ɗaukar sauti to ka bi mai yanda yake so don ya baka ingantaccen sauti. Sai mu fatan Allah ya raya ya abin da ya bari, ya jagoranci rayuwarsu, wanda kuma suka mutu su ma a ranar na wannan tashin bom, su ma muna fatan Allah ya musu rahama ya gafarta musu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Magana ta gaskiya, kamar yadda na faɗa maka, babu dangin iya babu na baba. Shi Kirista ne, ni musulmi ne, ni ɗan Kano ne, shi ɗan Gombe ne. Amma da muka haɗu da shi a nan sai da muka zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Wannan ne dalilin da yasa yake kira na yaya. Kuma da ya zo da matarsa ta zo, sai da ya zo ya sanar da ni cewa matarsa ta zo Kano. Saboda haka na ce masa, to yanzu ya za a yi in zo in ganta? Sai ya ce a'a, ai dan in baka girman ka na yaya, sai dai ita in je in ɗauko ta in kawo ta. Haka kuma aka yi. Haka ya je ya ɗauko ta ya kawo ta, ni da ɗansa muka yi ta wasa. Kuma haka na ce da shi, da Allah in za ta tafi a sanar da ni. To wannan ne ya sa har gobe in an yi waya, mun yi waya da ita muna gaisawa, gaisuwan nan ta yayan nan har yanzu ina nan. Kuma dai game da mu'amalarsa dai da sauran mutane bayan ni ɗin, ni dai har yanzu ban ji wani wanda ya taɓa kawo min kukansa ya ce yi masa kaza ko kaza ba. Saboda shi mutum ne mai barkwanci da wasa da dariya. Kuma mutum ne da ni da shi muke ta zama muke tunanin ya za mu yi mu ƙirƙiro da waƙoƙin Hausa irin na da. Irin na da, ba irin yanzu na nanaye da ake ta yi ba. Mawaƙi ne mai basira, kuma kullum yana so ne ya dawo da kaɗe-kaɗe da kalangu da kukuma da sauransu.
Sannan Macb yana da wani hali guda wanda dukkanmu a cikin Arewa 24 zan so mu ɗauki irin wannan halin. Mutum ne mara riƙo. In ka mishi abu zai fito gada ya gaya maka cewa wane ka min abu kaza ban ji daɗi ba. In ka ce ya haƙuri, daga wannan lokacin ya wuce. In kun fahimci juna ba zai ƙara tayar maka da wannan maganar ba. Kuma wannan hali ne wanda kowannenmu in muka ɗauka zamanmu zai yi kyau, ba wai kawai a cikin Arewa 24 ba, a ko'ina ka tsinci kanka in ka ɗauki wannan hali irin na Macb za ka zama kai kanka abin koyi. Sannan a ƙarshe ba abin da za mu ce, Allahn da ya ɗauke shi ya fi mu matuƙar son shi, shi yasa ya ɗauke shi a lokacin da mu ma muke buƙatar shi. Abin da za mu gaya wa iyalan shi shine su ci gaba da haƙuri da juriya na rashin wannan ɗan uwa namu, kamar yadda Arewa 24 ba abin da muke yi sai juriya da dauriya na rashin shi. Amma manta shi ba zai taɓa kasancewa a zuciyarmu ba.
Sannan kuma ba zan manta ba da Macb, saboda kusan kullum idan zai dawo an kusan tashi daga aiki, zai ɗauko jitarsa ya zo ya taimaka kiɗa, ana waƙa, ana samun nishaɗi.
Irin wannan abin da yake yi yana da muhimmanci a cikin mutane da suke kira abu da kansu. Wani sa'in abubuwa suka gundure mu, Macb ne yake zuwa ya entertain mutane, wato ya nishaɗantar da mu akan abin da ake yi, sai ga an dawo ana yin abin da ya kamata. To saboda haka kiran da zan yi ga gaba ɗaya sauran ma'aikatanmu ga mutuwar wannan bawan Allah shine ya kamata gaba ɗayan mu da musulmi wanda suke musulmi da kuma wanda suke addinin Kirista gaba ɗaya mai koyi hali irin na Macb. Dalili shine halinsa mu'amala ne wanda kowane addini daga cikin addinan nan ya yarda da shi. Saboda haka ya kamata muna da mu'amala, muna da kyakkyawar alaƙa da mutane, muna taimakon 'yan uwanmu, kuma mu kasance ba masu saurin fushi ba, ko da shi mu zama masu ahuwa ga mutane. Wannan shine abin da zan faɗa, saboda abin da kai na kirki da shi ake tunawa da kai idan ka mutu. Haka ne idan kai abin banza da shi za a tuna da kai. To ni kuma nake ganin lalle in za ka yi mu'amala ko ɗabi'a, to kai wacce idan ka tuna za a tuna da kai da abin kirki ba abin banza ba. Assalamu alaikum.
To ni abin da yake sa ni in tuna da Macb shine wannan kujera da nake zaune. Shi yasa ko da aka ce in zo in yi interview kan maganar Macb, na ce a kawo ni nan. Ba kasafai nike zama nan ba, dan na sauko daga ofis yawanci fita nike, amma duk sanda ya kasance zan dai zo nan in zauna. Gaskiya sai na tuna gashi na ga ya zo, sanda ya zo ya tsaya yana sanye da shadda shi orange, ya yi kaftan da hula. Gaskiya ko kallo wajen nan na yi, sai dai in ina cikin wani uzuri, amma in dai na zauna nan gaskiya sai na tuno da Macb. Sai kuma tuna shin da nike saboda na gaya muku duk karikitan shi suna a ofis ɗina. Yawanci wata rana haka nukan ɗan kawo abinci ofis, to ko yaya ne sai na rage na Macb, saboda ina jin daɗin santin da yake mun in na bashi abinci na. Gaskiya rana kaɗan ne dai ba mu tuna shi, balle kuma muna ganin shi a talabijin, waƙan nan da yake yi gashi cikin rayuwa da ƙoshin lafiya da raha yana waƙar shi. Kuma sannan wani abu ɗaya ne na san da na gaya ma ɗiyata ta ta kuka, saboda Allah ya sa jinin su ya shaƙu. Dan waƙan ma da zai yi sai da ya ta fama da ni, shi lallai lallai ba zai yi wannan waƙan ba sai da ita. To ya kasance makarantar su ba za ta yadda ta hau kan talabijin ba. Kullum sai ya ce, "Hajiya, kin hana ni yarinyar nan mu yi waƙa da ita," saboda ta zauna ta haddace waƙar shi tsaf kamar ita ta yi ta. To ka san uwa da ɗa, yanda ya nuna yana ƙaunar ɗiyata, ni ma wannan ƙauna ta shiga tsakanina da Macb. Shi yasa yanda na ce in dai na kawo abu ofis ɗin nan ko yaya ne sai fa na ɓoye na Macb. Yanda na yi fata yaran da ya bari Allah ya mishi tarbiyyar su, ya raya mishi su rayuwa mai kyau.
To na farko dai kafin mu je ga wannan, ina so in miƙa godiya ta da hukuma ta wannan gidan ta Arewa 24 Television da ta ware wani ɓangare, sashi ne guda, ta saka masa suna Macb Studio. Wannan abu ne da ya kamata a ce mun yi godiya, muna kuma fatan wannan abu zai ci gaba. Sannan kuma mu ya kamata a ce a junanmu mun yi abun da mutane za su lura su ga cewa an yi abin da ya dace. Dole ne mutane su zo su ɗauki halayya irin tasa. Mutum ne da ya mana abin da ya dace, mutum ne da kuma ya yi cuɗanya da kowa lafiya. Shi ya sa a lokacin da ya rasu, mai gidanmu gabaki ɗaya, Darakta Janaral ɗinmu, da ya zo ya zauna za mu yi mitin a kan ya rasu. Mitin ɗin da aka kasa yi kenan. Saboda mai gidanmu in ya buɗi bakinsa bai komai sai sa kuka. Magana akan Macb ma shi ya kasa yi. Dole muka riƙa dai rarrashinsa dai muna ta kuka a wajen, wanda aka ce kun san juna ne wani ɗan ƙanƙanin lokaci, amma kuma a ce ya mutu kuka ya ƙi tsayawa daga idanuwanmu. To wannan abu ne da ya kamata a ce kowa ya yi koyi da shi, domin idan Allah ya sa mu ma wataran ba ma nan, me za a kalle mu da shi? Ya za a gan mu? Mutanen kirki ko na banza? To gaskiya ya kamata a ce mutane mun yi koyi da abin da yake na alheri ne.
In za ku huta, ku kalli Arewa. In za ku more, ku kalli Arewa. Kwararrun ma'aikata sai a Arewa. Ingantattun kayan aiki sai a Arewa. Kowa na son ya kalli Arewa. Kowa na jin daɗin kallo Arewa.
Kalli Arewa, Arewa TV. Kalli Arewa, Arewa 24. Kalli Arewa, Arewa TV. Kalli Arewa, Arewa 24. Arewa TV.
Arewa 24, Arewa TV, Arewa 24, Arewa TV, Arewa 24, Arewa TV, Arewa 24.
Mu arewa, arewa mun zo, TV ta arewa ku kunno, shirin daɗin kowa ya zo, ku matso ku yi kallo kallo, kundin Kannywood akwai kallo, in gari ya waye mu zaburo, shirin mu na hip hop akwai kallo, zafafa taftin mun kawo, shirin mu na wasannin jarumai ga alawar yara ku tsotso, al'adu harshen ɗan Hausa kuma su ya kwalla akwai naku, ga abun koyi ku koyi. Arewa 24 ga abun koyi ku koyi. Arewa 24.